بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya zo ba wanda yake ganin wai kafin ya zama mai addini sai ya soke su. To lokacin da aka soke shi, wannan la'anan nan ya soke shi, da yin shi ake ganin girmansa, haske wani biki na shekara-shekara wajen shekarar mutuwansa ya zagayo. Da akwai tsinannu irin wa'annan ne, har biki, ranar biki suke da shi. Ila lahu, suka ce da shi, shi faɗan shi aka ne baka mamaki dan yayi wani abu. Ya kamata ka san wannan. Yan uwa, na sha ga mana watan babban illan da yake damu shine ba ma binciken matsala. Shi faɗan shi'a asalin manufarsa shine rusa musulunci. To amma idan ya zo ya rusa musulunci, ya ce rusa musulunci ya zo zai yi, ka gaya min ta wani hanya musulmai za su ba shi dama ya rusa? Ka san ba zai yiwu ba ko? To shine ya fito ta hanyar son iyalan gidan annabi. Wai mutum ne ke son iyalan gidan annabi, amma ya gama sukan jigo a cikin iyalan, ya gama sukan su. Ka je ka samu tarihin Sayyidina Usaini da Sayyidina Hassan. Ai yan Shi'a sun fi ganin girman Sayyidina Usaini fiye da Sayyidina Hassan. To me bambancin Sayyidina Hassan da Sayyidina Usaini? Me bambanci? Duka 'ya'yan mutum ɗaya ne, 'ya'yan Aliyu ne, 'ya'yan Fadima ne. Me laifin Sayyidina Hassan? Me laifin, me abin da Sayyidina Usaini yayi suka fifita shi akan Sayyidina Hassan? Shine Sayyidina Usaini ya auri 'yar gidan sarkin Kisra, ma'ana sarkin ainihin Kisra, ma'ana sarkin ainihin Farisa, wanda dama asalin wannan ƙasa wajen asalin mutane masu bautan wuta. Kun san kuma jigo na addinin Shi'a shine bautan wuta ne, dan daga Iran ne. Iran ko ita ce Farisa. Ka koma tarihi Farisa ko yan bautan wuta ne. Magana kana jin labarin Salman al-Farisi ba? Ka je ka samu kafin ya zo ya musulunta hanyoyin da ya bi zai ga maka addinin su a Farisa. Yan bautan wuta ne. Da aka har yau yan Shi'a asalin wanda shine jigo a bautan shi ake ce ma Ahura Mazda. Wannan Ahura Mazda shine wanda ya create din bautan wuta, shine jigo, shine kamar founder din su. An gane ko? Wanda suke ce mai the wise lord. Ma'ana a cikin allolin ma shi wayayye ne. To duk ɗan shi'ar ka suna duna ko ya sani ko bai sani ba, ana so a mai da shi ne asalin wancan Farisan ne na mai bautan wuta. Zaka samu wasu bidiyo suna yara ga 'yan shi'a suna hawa wuta suna gudu a kai. Shine asalin addinin su. Wutan shine asalin allansu. Amma sai aka fake da gidan annabi dan a yi muku burum burum. Burum burum. Ka shige ka ɗauka addini ne. Ai da an ce brothers ne, gwagwarmaya ne brothers. Amma ƙarshe sai da mai shi'a. Yanzu kuma shi'a aka makale da wani abu. Duk wannan shine manufan. Allah sauwaƙe. Wallahi wani abu ma ba zai faɗu ba. Dan shi'a abin da ba Yahude, ka san dai kafircin Fir'auna ko? To abin da Fir'auna ba zai iya faɗa ba saboda kafircin sa, dan shi'a yana faɗan sa. Qila lahu as-salatu ya amiral mu'minin, aka ce da shi sallah, lokacin sallah yayi ya shugaban mu'minai. Ƙara sai ya ce na'am, eh haka ne. Amma innahu la hadha li ahadin fil Islami ada'u salata. Yace yadda al'amari yake fa gaskiya ne, babu wani da ke da rabo a musulunci matukan ya wulaƙanta sallah. Ma'ana wanda ya wulaƙanta sallah bai da wani rabo a musulunci. Ba wani abu, ba abin da yake da shi. Ka tura sallah, me za a yi maka kuma me za a baka? Ya ce wa sallah radiyallahu anhu wa jurhuhu yas'abu daman. Sayyidina Umar yayi sallah, Allah ya ƙara masa yadda. Ga ciwon raunin da aka ji masa yana zuban jini, haka yi sallah. Ashe jinin da ka ji rauni ya fito ba najasa ba ne. Dan kayi alwala ko kuma jini ya taba ma wando ko riga, ciwo ka ji jini ya taba ma riga ko wando ba najasa ba ne. An gane ko? Shi yasa sai na Umar ga raunin da aka ji mai, ga jini na zuba, haka ya sallan. A gano da najasa ne sai na Umar zai sallah da wannan kayan da wannan abun ba zai yi ba, dan ba najasa ba ne. Shi yasa ko nama da aka ce damul masfu shine aka ce najasa, amma jinin da yake cikin nama ai ba najasa ba ne. An gane ko? Yanzu nan kayan ka nama kana daddatsa nama a ƙarshe a waye ana kana yankawa jinin na zuba a jikinka sai a ce najasa, ba najasa ba ne wannan.
Amma jinin da aka yanka dabba yake fesowa shine aka ce najasa. Ya kamata mu san bambancin wannan. An gane ko? Me ake so a nuna mana? Muhimmancin sallah din a wajen sahabbai. Duk da wannan suka da aka yi wa Sayyidina Umar da wuka ko makami wanda yake mai dafi, amma Sayyidina Umar duk da yana cikin wani magagi, ma'ana hankalinsa kaman kusan ya gushe, amma da hankalinsa da aka yi mai, aka ce mai lokacin sallah yayi, bai ce to ai ga halin da nake ciki ba kaza, a'a, sai ya zo ya sallah. Ya ce musu gaskiya ne, ai babu rabo ga wani matukan ya wulaƙanta sallah. Wulakanta sallah shine ka kiyinta a lokacinta. Wa qala Abdullahi ibn Shaqiq at-Tabi'i, Abdullahi ibn Shaqiq at-Tabi'i, Allah ya da shi, ko mu ce Allah masa rahama, ya ce kana ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yarawna shay'an min al-a'mal tarakuhu kufran ghayr salah. Yace lalle sahabban Annabi sun kasance sallallahu alaihi wasallam ba sa ganin wani abu daga cikin ayyuka wanda barinsa kafirci ne in ba sallah ba. Ba sa ganin wani abu wanda barin yin abun baka yi ba kafirci ne in ba sallah ba. Sallah ne in baka yi ba, ka bar shi baka yi ba, to kafirci kai, ka fita musulunci kawai. Amma wani ibada da ba shi ba, to ba sa ganin kayi kafirci, suna ma uzuri. Mun gane wannan ko? Wannan hadisi na farko na 45 hadisi ne mai rauni. Na manta na wuce ban tattauna a kai ba, amma waɗannan maganganu ne wanda su sun ainihin tabbata. Wasu ila Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu an imra'atin la tusalli. Shi an tambayi Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, kan matan da bata sallah. Fa qala, sai ya ce man lam yusalli fa huwa kafirun, wanda bai sallah kafiri ne. Kun ga ana ai bai tantance ba ko? Bai ce ya kudurta a zuciya ko bai, a wanda bai sallah kafiri ne kawai, magana ƙare. Wa qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ma, Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara musa yadda ce man lam yusalli fala dina lahu, wanda bai sallah bai da addini, ma'ana dai ya kafirta. Ashe da abu da kaji ana cewa wani addinin su wani, ana faɗa ne a matsayin a yare na Larabawa. Akwai me ake ce ma addini a yaren Larabawa, shi ake kallo ake faɗa. Amma a ƙa'ida ba a kiran wani abu addini in ba musulunci ba. Duk wanda yake so a kira addininsa a matsayin addini, ya kawo ainihin approval a cikin littafinsa da Allah ya tabbatar da addini ne. An gane ko? Ya kawo, sannan sai a kira addininsa addini. Mu abin da ya sa muka ce musulunci shine addini kuma addini na Allah, saboda littafin Allah ya gaya mana. A gaya mana wani littafi ko wani addini da yake da irin wannan. In akwai, sai mu amince addini ne. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhu ma man taraka salata wahidatan muta'ammidan laqiya Allah ta'ala wa huwa alaihi gadban. Abdullah dan Abbas ya ce, Allah ya kara musu yadda, wanda ya bar sallah guda ɗaya kacal da gangan zai haɗu da Allah maɗaukakin sarki, Allah yana mai hushi da shi. Ba ka taɓe ba? Sallah guda ɗaya kacal ka bata da gangan, za ka haɗu da Allah yana mai hushi da kai. Tsakanin da Allah, za ga matasan musaloli nawa suke bari. Ka je ka samu masu sana'a, matasanmu masu imani da ƙoƙari su ne wanda sai lokacin da aka gama aka buga akila ma abin ya ƙare, sannan sai a tuna a zo a yi alwala a yi sallah. Wannan sun masu ƙoƙarin kenan. A yi sallar la'asar ƙarfe 5, ya ƙoƙari ya 4:30, ko wannan haga zo ma tarar da ita, wannan kuma ya sallar azahar sai ƙarfe 3 ko uku da wani abu. Ma'ana haka yana dai sallan. Wannan masu ƙoƙarin wanda suka damu, suka samu tarbiyya, suka damu da addinin kenan. To akwai wanda shi ba abin da ya haɗa shi da addini, baka ma sanin musulmi ne. Dama ga wani irin aski yayi, ga wani irin riga ya sa, sai ɗauko rigan wani ƙaton arne sai ya sa, kuma ya zo tsaya gaban ka a sahun sallah. Kuma ka san shirin shaidan, hankalinka na kan hoton, kuma ga aski na banza yayi, kuma ya ka Allah sauƙi. Jahilci, Bahaushe ce ya fi hauka wuyan magani. Wata akwai abin da kawai tsantsan ƙwaƙwalwa lafiyayye ma ba zai gamsu da abin ba. A matsayinka na mai hankali musulmi ɗan arewa, in dai a arewa mutum ya fito ba a kudu ba, in a kudu ne ba kakka yi mamakinsa, ya ɗan kudu ka bashi uzuri, akwai yanayin yadda addinin shi ya je mai. Amma mutumin da ya tashi a arewa ya yi askin banza, Ya sa ƙananan kaya da hotuna da waye da waye, wando rabin duwawu, sannan kuma ya shigo masallaci ya tsaya sahu zai yi sallah. Ta ga wannan tsantsar rashin kunya kenan. Bai ga girman Allah da ya halicce shi ba, bai ga girman manzon da Allah ya aiko ba. Ku al'umma musulmai bai ga girman ku bai zo tsaya sahu tare da ku da irin wannan shigar. Kuma idan an ce mai arne kuma a yi rigima da shi, an ce mai arne. Kuma shi da kansa ya san abin da yake bi da kyau, dan in zai je gida aske wannan askin yake yi, bai zuwa gida da askin nan ba da ke zo. Wani kuma har gida ma, tun a gida ma fara askin ya zo nan, iyayen kuma suna kallo. Allah sauwaƙi. To wannan ya za ka yi da shi? Ba ta sallah ma yake ba. Wani ko wankan janaba bai iya ba. Wala ka tattaro matasanmu wanda suka balaga, ka ce su zo su yi maka yadda ake wankan janaba, wala ba su iya ba. Guda nawa suka iya a cikinsu? Kuma duk cikinsu ba wanda zai ga ana harkan addini da dama ya je ya tambayi malami ya ake wankan janaba. Ba wai ya ɗauki littafi ka ba, ai malami ya masa bayani practical, ya mai bayani ga yadda ake wankan janaba ya koya, bai wuce minti 5 zuwa 7 zuwa 10 ba, ya koya yadda ake wankan janaba. Haka mutumin da ya shekara 10 ba wankan janaba kuwa, ma'ana ya balagar shekara 10 yana sallan ba wankan janaba, kaga ai rudu yake yi, ai ba sallan, ba sallan, saboda babu tsarki tare da shi. Kaga duk bai damu da wannan asarin da yake ba. Eh, to Allah sauƙi, Allah sauƙi. Yanzu ka kalli wani abu da ya faru, watan abubuwan fa, Allah sauƙi. Wannan shekaran da ya ƙare can farko farko, duk wanda yake nan hanyar nan da nan hanyar yanya dai da aka shiga ga na kara can ko ba da aka miƙe zuwa Maraba Masaka da waye, ai akwai masu kasa kaya a bakin hanyar. Akwai wanda fa mota ta kwato na cikin garejin, wata bus ko 18 seater ta kwato fa ta bige matasa sun kai tara ko fiye da haka, ko suna kusan na gaba ɗaya su kusan sun rasu. Eh, kusan mutum tara ko sama da haka, mutum tara, kuma duk sun rasu, kuma duk yaranmu ne masu da irin ɗan sweet ɗin nan da ɗan biskit da waye da waye a bakin hanya. Duk ita ta zo ba ya taka birki babu, kawai ya haye su. Guda nawa ake samun irin wannan? Baka damu da addini ba, kana mutan shari'a kuma ta hau kanka, da kai da babanka matsayin ku ɗaya a wajen Allah. Da zarar mutum ya balaga, da shi da baban shi, mace in ta balaga ita da mahaifiyarta matsayin su ɗaya. Ba wani ƙarami ko babba, ba wani matan aure ko budurwa, ba wani wanda ya aure ko saurayi ne, a hukunci ɗaya ne. Ɗaiɗaikun matsaloli ne kawai aka bambanta ma'aurata da wanda ba su da shi. Zina ne in mutum ya yi mai aure aka yi mai hukunci saɓanin wanda bai yi aure ba, saboda mai aure mai zai kai shi ya zina, ta yana da hanyar da zai kawar da sha'awarsa. Shi ko matashi a yana da sha'awa mai ƙarfi wanda kuma babu hanyar haishe ya kai shi wannan. To da yake musulunci mai adalci ne, ya ce to shi ba za a kashe shi ba, amma a masa bulala 100 kuma a kore shi a garin na tsawon shekara 1, ko a je a kulle shi na shekara 1. Ba an gama ba, gobe ya sake aiko. Eh. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: man laqiya Allah wa huwa mudi'u lis-salati. Annabi ya ce wanda ya haɗu da Allah yana mai wulaƙanta sallah. Shi ma wannan hadisi hadisi ne wanda ya inganta ma'anansa, amma isnadin sa akwai maganganun malamai akai, amma ma'anan hadisin ya inganta. Ya ce lam ya aballahu bi shay'in min hasanati, to ba abin da ya damu Allah da wani abu na kyakkyawan aikinsa. An gane maganar ko? Duk wanda ya haɗu da Allah yana mai wulaƙanta sallah, ma'ana baya yin sallah a lokacinta, shine wulaƙanta sallan ai. To zai haɗu da Allah babu ruwan Allah da wani kyakkyawan aikinsa. Duk wani aikin da ya mai kyau wanda ba sallah ba, Allah ba ruwan shi da wannan aikin, aikin banza yi. Ai ma yaf'alu wa ma yasna'u bi hasanati, ai me Allah zai aikata, me Allah zai yi da kyawun ayyukansa. Idza wannan ba maganan ba hadisin ba ne fa. Ai ma yaf'alu zuwa bi hasanati ba hadisi ba ne wannan. Shi wanda ya rawaito hadisin da yake fassara mana ma'anan lam yaba Allahu bi shay'in. An gane ko? Iza kana mudi'an lis-sala, idan ya kasance mai wulaƙanta sallah. Wa qala Ibn Hazm, Ibn Hazm ya ce La zamba ba'da shirki a'azamu min ta'kirin sala, babu wani zunubi bayan shirka da ke da girma irin jinkirta sallah an waqatiha, daga lokacinta. Kun ga waqatiha, jinkirta ta, ba rashin yin ta ba ma. Wa qatala mu'minin bi ghairi haqqin, da kashe mu'mini ba tare da haƙƙi ba. Ku ji fa, kan a baya in ba manta ba an mana wannan togaciyan akan tariku sala. Ba fa sallar ne ya bari bai yi ba, a'a, bai yi ne akan lokaci, dan hada salloli ne, ya hada wannan sallan da wannan, ya hada wannan da wannan. To shine fa ake faɗa wannan abubuwa a kansa. To na kuma ga wanda bai yi, na ga wanda bai yi. Kana matashi, me duk wannan abin bai ishe ka wa'azi ba? Kana ganin wasu mutum ga nan ya tsufa, ba kaya mai kyau a jikinsa, ba wajen kwanciya mai kyau. Wannan ka tambaye shi meye ma asalin meye mora a duniya da ake jin daɗin nan, shi cikon benci ne, cikon benci ne a duniya, ba abin da ya mora. Tsakanin da Allah, ka ga wani, in ka tsaya kai tunani ka kalli ce ta wannan wani daɗi yake ji a duniya. Yanzu kai kana da buri, kana da jin daɗi, kana da ɗan abin da yake ɗan buga, kana ɗan kaza, kuma kana da buri, kana so dai ka ɗan more ita ma a duniyan nan. To ka kalli ne, ka kalli ta wannan me ya more, me yake, me ya jin daɗi, me yake samu? Ba ka da wajen kwana mai kyau, ba ka da abinci mai kyau, ba ka da tufafi mai kyau. To me riba a duniya? Sannan baka san addini ba. Allah sauwaƙe. Abubuwa da dama sai mutum in bai hankali ba sai ga kafin kankara ka faɗa wani halin daban. Da aka barin sallah ba ƙaramin, ko haɗa sallah ba ƙaramin ainihin laifi ba ne. Wa ƙala Ibrahimu Nakha'i, Ibrahimu Nakha'i ya ce, kusan sanannen tabi'i ne wannan ko cikin magabata. Man taraka salata faqad kafara, ya ce wanda ya bar sallah haƙiƙa ya kafirta. Wa qala Ayyub Asaktiyani, al-Imam Ayyub Asaktiyani ya ce misul zalika, shi ma faɗa irin wannan magana, wanda ya bar sallah haƙiƙa ya kafirta. Wa qala Auna bin Abdullahi, Auna bin Abdullahi ya ce innal abda idza adakala kabarahu, lalle bawa idan aka shigar da shi cikin kabarinsa, su ila anin salati, za a tambaye shi game da sallah. Awwal shay'in shine farkon abin yas'alu anhu da za a tambaye shi. Akwai aiki fa. Irin wannan sallar naka na kotan kuciya, irin wannan sallar na yan gareji, na yan kasuwa, ka je wa Allah da irin wannan sallah ka tashi a aiki. Sahabin annabi ne ya zo ya sallah a gaban annabi, ya zo wa annabi sallama, annabi ya ce koma ka yi sallah dan baka yi sallah ba. Sahabin annabi wanda yake tare yake kallon annabi, yake kallon sallan annabi, ya zo ya sallan ba irin wannan ba, annabi ya ce ya koma ya sake sallan, dan annabi ya ce sallan ba ta yi bai ce bai yi sallah ba kawai. Irji fa salli fa innaka lam tusalli, ba ka yi sallah ba. Ba magana sallah ne ba ta yi kyau ba ko sallan ta lalace, a'a, ba ka yi sallah ba. Da aka duk wanda ya sallah irin wannan, annabi ya ce bai yi sallah ba. Da kai shi yasa yanzu ake da wanda ya da wanda bai bi matsayin su ɗaya a wannan, bai yi sallah ba kawai. An gane ko? Shi karan kan sabon da abin ya kai sai da kanshi ya dace wa annabi, wallahi ya ce ya na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ban iya wani sallah ba sai wannan. A wani ruwaya mai annabi ya ce masa, da ka mutu kana irin wannan sallah, da ka mutu akan hanyar da ba na musulunci ba. Wani hanya kenan? Kafirci. To malamai suna cewa sallar da sahabin ya yi annabi ya gaya mai wannan ya fi mafi yawan ya fi kyan, ya fi yawan salolin da muke a yau kyau. Mafi yawan salolin da muke a yau, mafi yawancin da muke zuwa mai sallah irin wanda an gama jam'i za zo su yi sallah su kaɗai, ka zo ga yadda ake ma sallah, billahi azim. Nan na ga da sauƙi. Wallan kana zaune a masallacin ya ba an gama sallar la'asar ko azahar, kana zaune a ainihin kana kallon masu sallah a haraba na wanda ba masu sun shiga ciki ba. Wallahi da za a mai da abincin a miƙa ma kare ma ba zai ci ba. Sallar a mai da ita abinci a ba kare ba zai ci abincin ba. Wallahi kuwa. Watan da sujadan da tsayuwan da ruku'un ba za ka iya bambanta wanne ne aka yi ba. Allah kuwa. Watan cikin minti 2 an gama sallar, yar faki ce ba yawa sai lada. Eh, yar faki ce sallar. Allah sauwaƙe. Ko mutum ya je lahira da irin wannan.
Matasa nawa za ga an sun rasu an kawo su nan da irin wannan askin banzan, kuma gashi ya zama gawa, kuma za ga duk abokanansa ma irin wannan askin ne a kansu. Allah sauƙi. Da aka yi ce abin da aka tambaye ce fa in jazat lahu nazara fi ma duna zalika, in ya ƙetare, ana duba sallah ga ya ƙetare, ya riga ya ci ya haye, nazara fi ma duna zalika min amalihi, to sai a kalli sauran ayyukan wanda bai kai matsayin sallah ba. Wa in lam tajiz lahu lam yanzuru fi shay'in min amalihi ba'd, idan ko bai ƙetare bai ci jarabawa ba a sallar, bai ƙetare ba, to ba za a tsaya ma ɓata lokaci wajen karan ayyukan ba. Misali, rukunan musulunci ai guda biyar ne, kila mutum ya samu daman yin guda biyar ɗin, to an duba sallah ba ta yi ba, ai sa ce to bari a kalli zakka, bari a kalli azumi, bari a kalli aikin haji, ko bari a kalli kalmar shahada. A duk ba a damuwa da wannan, ba a damuwa da wannan. Kawai abin da ake shine ne sallar kawai, in ta yi kyau to shi zai ba da dama. Sallar na kyau, an san sauran ma normal ne, da haka zai ba aka kalla kalla a ga me za a gyaggyara ya kai labari. Amma da zarar an ga sallar ba ta yi kyau ba, a an san to sauran ma ya ba inda zai je kawai, to ko kallon sauran ba za a yi ba. Ka san a duba abu kaza a gaba, misali kai ne ka je neman admission ko ka je neman aiki, aka duba kaza ga ka sami credit kaza a kaza, ka sami kaza a kaza, ka sami kaza, to da alamu za ka iya kai labari. An gane ko? Saboda an duba wannan, an duba wannan, an ga maths, English ka ci A, maths ma ka ci A, to haka sauran ai za a dan lallaba ko a dudduba ce to wannan bara zai iya tun ya samu maki kaza za a iya haura da shi. Amma aka zo English aka ce fail, maths din ma fail, to duk sauran ko ka ci A din ma wani tasiri za ka yi? Bai da wani tasiri ai. Bai ta idan sai ka koma makaranta ka gyara English da maths ɗin nan. An gane ko? To dan haka ma harkar sallar nan fa, duk abin da kai wallahi dan ka ci su garau, amma sallar nan ba ta yi ba, wallahi ai ke ka koma ka samu ta. Ta ma kuma ita wannan ba a dawa a sama. Gwamnati shi jaraba da aka koma ka ƙara rubutawa ka samu maki din sannan ka dawo a yadda da kai, to shi wannan babu dama. To yadda ka ga haka yake a harkan boko a yau, haka harkan sallah yake. In sallan ka ba ta yi ba, sauran ibadan ko ya kyau aikin banza ka yi. Allah sauƙi. Wanda kuma ma zai yi wahala wallahi, duk mutumin da ya ga sallansa ba ta yi kyau ba, zai wahala sauran ayyukan su yi kyau. To azumin ne zai da kyau ko zakkan? Azumin da yana wajen kallo, dama ga waya, in ya buɗe wayan ba zai taɓa kallon abin arziki ba sai na tsiya, kuma ga azumi a bakinsa, kuma fina-finan banza duk zai kalla. Wai ɗebe ɗebe kewa ne yake yi, eh, saboda azumin ya mai sassauci, ma'ana kada ya ga tsawon azumi, kada ya sha wahala. Amma ba zai sha duk ga wa'azukan malamai na turawa a Facebook, a waye a waye, Instagram, waye waye, ba ruwansa, ba ta wa'azi yake ba. Me ma shiga inda ma zai alakanta shi da Allah, kuma azumi yake da a bakinsa, kuma yana so ya ci nasara a gobe kiyama in ya mutu. Wayan ce ma ya musulmin ya shiga wata bai dadewa, da haka shi ya zai shiga wata kada ya daɗe saboda sakarci. To wa yake ma kansa mugun fata? Kai da aje a ce an je an yi belin ka wajen yan sanda, ba goma ce kai ka je kai belin din mutum ba, ai yafi. Allah samu da ai kamar harkan siyasa ne, ai da kai karanka kotu goma ka kai, da ka kai kara kotu goma a kai ka. An gane me nake nufi? Da a ce yau an waye gari kai ne ka kai kara kotu, to goma a ce an kai ka, duk gumin da za a yi mai sauƙi ne. Amma ka ce kai ne ka kai, a ka tashi a aiki, ai ba kasafai za a kai labari ba. Kana iya kaiwa, ba dole ba ne. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza sallal abdu salata, idan bawa ya sallaci sallah, fi awwal waqatin, a farkon lokacinta, sa'adat ila sama, sai a haura da wannan sallah din zuwa sama. Wala ha nurun, tana tare da haske, hatta tantahi il arshi, har sai ta kai al'arshin Allah. Nan ne makarin tuƙin, nan ne ma'ana wajen tsayawanta. Fatastaghfiru li sahibiha ila yawmil qiyama, ta dinga roƙon ma wanda yayi sallar gafara har tashin alƙiyama. Kai da kai sallan mai kyan, Za ta dinga roƙa ma gafara, tana nan makale makale a al'arashin Allah, tana roƙan ma gafara har tashin alƙiyama. Mutumi na, yanzu sallanka na shekara 10, na shekara 20, ko da a kullum za ka karɓa sallah guda ɗaya ne ta yi ta makale tana roƙon ma gafara, ai kai nasara ko? Allah sa mu dace. Ya ce wata ƙul tana cewa hafazakallahu kama hafaztani hafazatni, ya Allah ka tsare shi kamar yadda ya tsare ni. Wa idza sallal abda salata, idan bawa ya sallaci sallah fi gairi waqtiha, a lokacin da ba nata ba, sa'adat ila sama, sai a haura da ita zuwa sama, wa alaiha zulma, tare da ita akwai duhu. Fa idan tahat ila sama, idan ta kai ƙarshen saman, a tahaffu kama yalfu sau, sai a talfu, sai a nannaɗe ta kama yalfu sau alkhalq, kamar da ake naɗe tsumman zani ko tsumman kaya, tufafi wanda ya zama tsumma ake naɗe shi, aka za naɗe sallar. Waye da rubu biha wajahahu, sai a duki a sahibu, sai a jefa ta a fuskan wanda ya yi ta. Wata ƙulu, sai a ce da shi, da ta ce da shi kai ita sallar da ya akan lawo kama da ya atani, Allah wulaƙanta ka kamar da ka wulaƙanta ni. Kama ta dinga gaya ma kenan tashin alƙiyama. Sai in ka dawo ka tuba ka gyara. Akwai bala'in da ya kai wannan? To wani wallahi sallansa kullum sai an jefai da kayansa, wai mai mayin kenan kullum. To dama shi ba abin da ya sani, tsarkin nan bai iya ba, balantana alwalan ma irin na gargajiya na gado da muka iya, to ko na gadon wallahi shi bai iya ba. Wani ko kallon ka zai yi ne ma? Ko kallon ka ma zai yi?
Suka ce aka kawo masa izala ne kawai.
Kawai yanzu fa da kawo wani maganar addini kawai izala ne, izala kawai izala. Kuma kai da yake baki dahumi ne, kan bincike ka gano me izala ma. Kullum ana ta sa ka aru, to shikenan izala ce, to kuma ɗari kan ya ta ce a yi, ko ba ka ba ne? Idan ka ce kaza izala, to a ɗari kan me ta ce a yi? Wato daga cikin jahilcin da matasan aka gina su a yau, za a ga mutum a wayansa gaba ɗaya ba komai sai mandiri da waye-waye, waƙoƙin ma bai san da suka dosa fa. Kuma billahi azim ba waƙan ba ne a gaban shi, kiɗan. Shi yasa duk wani waƙa na yaban annabi da babu kiɗa ki baka jin shi a wayansa. Yaban annabi ne amma babu waƙa, iya yaban ne kawai, baka ji a wayansa. Sai wannan da ake cashewan, to shi zaka ji a wayansa. Kai magana ce wai annabi, yanzu kai tsakanin da Allah, ko babanka ne ka gan shi yana yawo da rediyo a rataye tana wannan waƙa a matsayin yaban annabi, kai a matsayinka ne mai hankali, babanka ya zaka kalle shi? Kamar babban limamin angonku, garinku, babban limamin garinku ya rataye rediyo tana ta waƙa irin wannan irin na mandiri, tana wakan, yana tafiya da shi, ga gemu, ga rawani, ga alkyabba, wanda kallo za ka yi mai kai mai hankali? Inda kai ba taɓaɓɓe ba ne hankalinka garo, wani kallo za ka yi mai? Akwai abubuwan da ba buƙatar hujja, hankalinka kawai lafiyayye ya sai baka cewa ai shi na taɓa gaya ma wani. Wasu ne wai suka cire ma mashin salansa ana da su yi maulidi, ana gudu yana ta wannan ƙaran, wasu ne 'yan iskan annabi. Wata annabi yana da 'yan iska, 'yan daba kenan, to su ne. Sai na ce to tsakanin da Allah a ce mutum baban shi ya cire salansan mashin ya biyo anguwa a guje tana wannan ƙaran, ya kalli baban shi tsakanin da Allah ya zai ji? Mutunci ne? To yanzu yaushe za ka ɗauko irin wannan abin kuma ka kamanta shi da addini? Kenan kana nufin fa duk abin da ka ga mutum ya yana ganin wai kaza, yana nufin fa annabi yayi ne fa. Billahi azim. Kana nufin wannan a sa kiɗa, a sa irin wannan kiɗe-kiɗen ana wai yaban annabi a cikin ainihin waya ana ji a rediyo a ina ne, wai addini ne. Kana fa nufin shi ma annabi yayi haka. Wannan kuma haka ɗin yasa sahabbansa ma suka yi. An gane abin da ke nufi kenan. Karatun fatiyan nan baka iya ba, tsarkin nan baka iya ba, baka iya wankan janaba ba, baka san bambancin farilla da sunna ba.
Me farillan sallah? Uhu. Sunnonin fa? Mustahaban fa? Me rukuni a sallah? Me in ya ba in baka yi ba a sallah, sallan ta lalace, sai ka sake wani? Wanne ne zaka gyara? Ya ake gyaran? Duk baka san wannan ba, amma kai dan aljanna ne saboda kare na ma aljanna wayo. Wa haka dan ka mutu ka shiga aljanna a haka. A ka san kawo da kanka ba? Hanyar da ake bi a samu kuɗi, idan baka bi ba kuma ka ce kana so ka samu kuɗi, kai ka san kawo da kanka. Allah sauwaƙe. Shi ma wannan Imam Suyuti ya ambace shi, amma nuna cewa hadisi ne wanda yake mai ainihin rauni a cikin Jami'u Sagir. Albani ma ce hadisi ne wanda yake mai rauni, amma in maka lura ma'anonin, akwai abubuwan da suke da alaka da ma'anoni ne wanda suke masu kyau, amma dai hadisi a matsayin hadisi annabi ya faɗa bai tabbata ba. Warawa Abu Dawud fi sunanihi, Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan ɗinsa, ana Abdullahi bin Amr bin al-As, daga Abdullahi dan Amr dan As radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda, kale ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salasatun la yaqbalu Allahu minhum salatuhum. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, mutane guda uku Allah bai karɓan sallar su daga gare su. Man taqaddama qauman, shine wanda mutane suka gabatar da shi, ko wanda ya gabaci mutane, ma'ana ya shiga gaban mutane, zai musu jagoranci, zai musu limanci. Wa hum lahu karihuna, su kuma ba sa son sa. Ka sa akwai dan abiyar rima a dan wuce gona da iri, limamin dole kenan. Ka san wani limanci ma a dan dole zai yi, da zarar lokaci ya ko sai ya zo gaban ya tsaya. Kamar wani bawan Allah, baran faɗa kabilansa ba, ya amma shi kullum shine liman. In zai zo dama a makare, yana zuwa ya kanka ce, malam yau mu yi sallah ta dai kama. Yau ku zo ku yi sallah, amma kai ka ta da ya kama. Kullum shine liman, shi ba zai ta da ya kama ba, shi babba ne ai. Da kullum akwai irin wannan, kawai limanci ne a gabansu. To wanda ya yi ma mutane limanci ba sa son sa, Allah ba zai kalle su ba, ba zai kalle shi ba. Wa rajulun ata salata dibaran, da mutumin da ya zo wa sallah ta baya, zai mana bayani. Wa rajulun ista'abada muharrarahu, da mutumin da ya bautar da intattan diyarsa ko matarsa ko mai a masa aiki a gida. Kana da yarinya mai maka aiki a gida, ba baiwa ba ce, amma ka mai da ita baiwa, ko ka mai da matanka baiwa ba baiwa ba ce, ko kuma ka mai da ka bautar da mutumin da ba bawa ba ne, ka mai da shi bawa. To wannan kai ma Allah ba zai kalle ka ba. Wadibar, abin da ke addibar, an ya atiha ba da an tafutahu, shine ya zo wa sallah bayan ta tsere masa bai yi ba. Ya ke nufi da ya zo wa sallah ta bayanta, ma'ana lokacin ya wuce ya zo ya yi, to Allah ba zai kalli wannan ba. Shi ma wannan hadisi ne wanda yake mai rauni. Wani zai ce, to me ya amfanin wannan? Tun kai malam ka san hadisin masu rauni ne, me na kawo su? Dan ya gaya ma gobe ka gani a wani waje ka ɗauka mai kyau ne. An gane ko? Ya ka sa kuma masu irin wannan magana, sai a san mai rauni ne, me na kawo hadisin. Allah na assalamu rahmatullah.
Wannan shi duka wannan ba jiddan jiddan ba ne.
Na
Ba ba da'ifun jiddan da'ifun jiddan ba ne.
eh,
Yanzu idan muka same su ta wata hanya aka inganta shi kenan za.
ta ina za mu samu? Har ta ga Albaniya da a fayi shiru, ai ba wani hanya. Eh, yasa ga aka an shiru, ai ba dole sai ce jiddan din ba ai. Eh, ai inda akwai wani hanya din da za a iya samowa su tabbata din, to da Albani ya yi magana a kai, ai yana magana kan irin wannan. Amma waɗannan mafi yawancinsu ba wai hadisai ba ne, fahimta ne na maruwaita hadisin, ko fahimta ne na malamai. An gane? Malamai su tattauna saboda tsoratarwa, sai su tattauna akan wata matsala don me su zama tsoratarwa ne ga waɗanda suke da wannan halin. To wani kawai da ga wannan sai ce ai hadi kawai ya ruwaito a matsayin hadisi. An gane? Haka maganganu ne na bayanin malamai akan girman su na ma girman abin da kuma rashin ainihin yadda da yin abin. Allah ya sa mu dace. To wani sai ya ruwaito ko ya ɗauka hadisi ne.
Kenan laifin daga masu rubutu ne.
Da masu ruwaitowa ne.
Masu rawaitowa kai, masu rawaitowa.
Eh, wani ai ba ilimin hadisi gare ba. Ko yanzu ba mana ji ba, sai ga mutum kawai ya je wani kawai ya faɗi wani abu, ko ila larabci ne ma. A to wani ne fa ya zo ce, ya zo magana fa ake irin kawai na gardawa.
Yana cewa a menene, na manta farkon ayan inna atadna lil kafirina nara, ko sai shi ya zo ce inna atadna lil kafirina ju'a, a lil ja'iina ju'a. Eh, na manta farkon ayan ne. To irin wannan wani daga ya ce sadaqallahu alazim, wani dama ba ruwan shi, ko balarabe yana larabci kawai, ko da kirista ne yake larabci, ko sai ci kai ai wani ya san karatu, bai fa sai me yake faɗa fa, kawai da yana larabci. To da zai iya rota sai to larabawan ma wanda larabawan ne wala sai kai wani abin su ɗauka a ne ko hadisi ka jawo. Kai akwai wani ma duk Allah musa rasuwa, malami ne ma, amma wallahi da wani kirkiro hadisin ƙarya ce yana cikin littafi kaza, malamin sai ya yadda, saboda bai yi iddila'i, bai kai ga wannan ba ɓangaren na farko, ba ɓangaren sa ba ne, na biyu kuma bai kai ga duba ba. Sai daga baya da shi wanda ya wannan abin sai ke cewa a na kawo ma hadisi kaza kaza, cewa na ce maka annabi ya ce kaza littafi kaza, ka yadda. Ya ce wallahi larabci na kirkira. Kuma shi wanda aka yi ma larabcin ya fi wannan ɗin iya larabci da sanin larabcin, dan shi a Madina ma ya karatu, shi ko wannan a Najeriya ya karatu. Kaga wanda ya karatu a Madina ko ya fi wanda ya karatu a Najeriya in larabci ne sanin larabcin. To amma ɗan Najeriya ya mai larabcin da shi wancan ɗan Madina, ɗan wanda ya karatu a Madina ya ɗauka hadisi ne. An gane? Da haka abu in baka san shi ba sai a wayance ma, saboda baka karanta shi ba. Shi malami ne na wani ɓangare a musulunci, sai aka zo mai, ba malamin hadisi ba ne shi, da haka babban mamaki ba ne, babban mamaki ba ne. An gane ko? Allah ya sa mu dace. To da haka dan an ce wane ya ruwaito magana ɗauka annabi ne, kaka ɗaukar kai mamaki, ba ɓangaren sa ba ne. Abwabil kaba'ir, daga manya man kofofi na manya manyan zunubai. Wa nas'alullah tawfiqa, muna roƙon Allah dacewa, wal i'ana da taimako, innahu jawwadun, shi mai kyauta ne, karimun mai karamci, wa rahamur rahimin, mafi tausayin masu tausayi. Mun gane wannan ko? Yau mun gama da wannan ɓangaren, yanzu za mu koma kan sharhin matanin da muka karanta. Sai abin da ke gaba shine fasali. Ina ga wannan fasalin ƙarshen ta ma sai bayan sallah in muna raye. Wataƙila muna 2 ga watan Sha'aban, ƙila nan da ɗan lokaci kaɗan sai ga ana magana mai rufe karatuttukan. An gane ko? Da haka ƙila in Allah ya taimake mu muka gama sharhin sai mu tashi kan gaba, in ba mu gama ba to inda dai muka tashi. Allah ya taimake mu. Fatariku sala, qala Shaykh bin Uthaymin rahimahullah, an ga wajen ko? Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilai. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'ad, fa inna kathira min almuslimin al-yawm, ya ce mafi yawan musulmai a yau, inji a Sheikh Muhammad Salih Al-Usaimin, tahawanu bis sala, suna wasa da sallah, wa ada'uha, suna wulaƙanta ta, hatta tarakaha ba'duhum tarakan mutlaqan, hawa ƴan su ma suka batta bari gaba ɗaya ba sa yi kawai, mutlaqan tahawunan, kai tsaye kawai don wulaƙanta sallah din. Wala ma kana hadhil mas'ala min al masail al azima, ya ce yayin da ya kasance ita wannan matsala tana daga cikin manyan manyan matsaloli al kubra masu girma, allati abtala biha an-nas al-yawm, wanda aka jarabci mutane da ita a yau, waqtalafa fiha ulama'ul umma, kuma malaman al'umma suka yi saɓani a ciki, wa immatuha qadiman wa hadisan, da ainihin shugabanninta na addini a dacen da ma yanzu sun yi saɓani a kai. A hababtu, ya ce sai na so an aktuba, da in rubuta, fiha, a cikinta, ma ta yassara, abin da ya sawwaka, dan tantance wasu abubuwa. Lokaci ne yayi, eh, ta da kan magana ai ba mu shiga karatun ba ko? A yadda na ga kawai ba abin nan bai na ga to muna da dama iya shiga abin nan, to sai mu tashi kenan wa ya talakkas insha Allah. Da ya faɗa ya ce to shi ne yasa ya ce Sai ya so ya rubuta littafi ko ya ɗan rubuta wani abu a taƙaice wanda ya sawwaka, wanda zai fito da wa'insu abubuwa fili ya tantance su. Ce ƙarƙashin wannan ya taƙaita abin, ya kuma harare shi, ma'ana ya tsara shi akan ainihin matsayi guda uku. Akwai matsayi na farko wanda za mu zo kansa, matsayi na biyu zuwa na uku, sannan ya fara mana da matsayi na farko ɗin insha Allah shine karatunmu na sati mai zuwa insha Allah in muna raye cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu iko mu gama shi kafin rufe karatun da za mu yi. Ina ga shi ma sharhin yana da yawa, amma idan muka yi ɗan sassarfa insha Allah za mu iya kaiwa ga ainihin gaci sai mu tashi akan gaba. A yan uwa, kamar yadda aka je wa ana 2 ga watan Sha'aban, muna roƙon Allah, Allahumma ballighna Sha'abana, Allahumma ballighna Ramadana bil iman, Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Watan wannan ke nuna mana cewa abubuwa suna tafiya, rayuwa yana tafiya. Kun ga azumin nan kamar yaushe aka ce an gama azumi, yau gashi an shiga Sha'aban, har an shigo, har ana cewa yau 2 ga wata kenan, abin ya riga ya zo. Wanda Allah ya kaddara cikin ƙoshin lafiya yana raye, kaga ba ƙaramin gata Allah ya masa ba, ba dole ba ne wani ya kai lokacin. Dan wannan lokacin da muke ganin a kwanaki, kaga ko wata ɗaya bai kai ba a yanzu, ko kwana 28 ne ko 29 ko da bakwai da takwas ko da bakwai ko wa'insu abubuwa ko matsaloli da malamai suke faɗa wanda yake daidai, ba kowa yake da masaniyan daidai ɗin ba, kurakuran ake kai, to sai a faɗa daidai ɗin don a gane wancan ɗin kuskure ne. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam.
Akramakallah, akwai ɗazu gab da sallar magarib.
Na'am.
Akwai wanda ya zo ya same ni yake min bayani cewa ga wani bawan Allah ya taho da shi yana so ya musulunta.
Na'am.
To kuma alhamdulillah mun riga mun ba shi kalmar shahada.
Na'am.
Kuma ya je wanka, hasali ma mun yi sallar magarib tare da shi.
Na'am.
To daga cikin tambayoyin da muka mai ya nuna kamar yana agwagwa lafiya ne.
Na'am.
Kuma tela ne.
Na'am.
To shi yasa muka ce to bara mu taho da shi nan wajen karatu tunda kai ma kana ta can ne.
Na'am.
Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu haɗa kai da shi domin dai ƙarin bayani.
Na'am.
Ga bawan Allah can.
Eh, a ba sai an abin nan, abin, na'am.
Insha Allah ya zaɓi suna Ibrahima.
Na'am, na'am.
Insha Allah tabaraka kuma mun ba shi taimaka shi da addu'a Allah tabaraka.
Na'am, alhamdulillah. Eh, alhamdulillah. To Allah na'am, Allah tabbatar da shi a musulunci. Allah ɗauki sarki kuma ya sanya shi, ya tabbatar da shi, ya kuma karɓi ainihin shiga addininsa, kuma ba mu ikon sanya shi a tsarin da ya dace. Eh, ai yanzu tun a can yake ai mai sauƙi ne. Yana can ya san irin wannan idan mutum ya zo har yana wani waje irin wannan, akwai buƙatan alakanta shi da wanda yake limami a wajen. An gane ko? Limamin wajen mutane kila akwai, ban sani ba hikiman da ya sa ya bar can ɗin ya zo nan. Ban san hikima ba. An gane? Su da yawa muna buƙatar idan har mutum zai musulunta, to inda yake inda akwai musulmai ba buƙatar sai ya zo wani waje musulunta a can. To amma wani lokaci wani uzuri ko wani dalili ke sa mutum ya ɗan bar inda yake ɗin ya zo wani waje. To da akwai buƙatar irin wannan sanin wannan. Da haka wannan sai a san kuma hanyar da za a bi shine a samu waɗanda suke manya a wajen a haɗa su su san cewa wane kaza ne. Amma ga yanzu ni aka haɗa da shi an bani aiki. Idan ni bani za ma haɗa da wani daga cikinsu a kai tsaye. To amma ba matsala idan muka fita za mu ga ya za a yi, wani hanya za a bi, kuma a sanar da su waɗanda suke manya a can ɗin, kamar musamman shi limaminmu na can, su samu dai haɗuwa tsakaninsu su tattauna. Shi kuma ya san ma'ana dai babban abin da ake buƙata, duk wanda ya gan shi a san ya san cewa to wannan ɗan uwa ne a cikin mu yake. In da ya san shi ba a cikin mu yake ba, to yanzu ya san a cikin mu yake. An gane ko? Shine babban abin da dama ake buƙata a sani akan wannan. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya taimake mu. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Malam, mutum ne yake fama da cutar ulcer, sai ya sha azumin bara.
Na'am. Na'am.
To, shi a tunaninsa bayan watan Ramadan kenan na bara zai biya su.
Na'am.
To bayan watan kuma sai cutar ta zame masa chronic.
Mm.
To kuma ana gab da za a shiga next Ramadan.
Mm.
Kuma shi a tunaninsa kuma yana son ya ciyar, dan ba zai samu yi ba saboda ulcer, yana fama da cutar ulcer. To ya zai yi da wannan?
Wa ce mai chronic ne? Ko ba ka ba ne ko? Eh, ba kawai ne da dan zauna ce ulcer na chronic ne ba.
Ko ne ce na corona, a'a, sai an samu likita ƙwararre a wannan ɓangaren. Likita ne ƙwararre, ko da arne ne, in dai ƙwararre ne, likita ne ƙwararre a wannan ɓangaren, shine ya tabbatar da cewa lalle ulsan ka ta zama kaza, sannan ba zai yiwu ka ɗauki lokaci kaza baka ci abinci ba ko ka sha magani. An gane? Likita ya tabbatar da wannan, to shine fatawa yake hawa kai. Amma kawai mutum ya ce corona ne da baki haka, fatawa baya hawa. Da akwai wanda ba corona din ba ne, zai iya yin azumin yau, gobe ya sha ruwa. Kila ba zai iya yin azumi biyu a jere ba, amma zai iya yin guda ɗaya ya huta, gobe ya ƙara ya huta, jibi ya ƙara ɗaya, haka har ya gama. Ma'ana kila ya kwana 15 ko 14 yana azumi, sauran kwanakin bai yi, wanda zai iya yin haka a bayan azumi ya rama. To wannan azumin ne a kansa, ba ciyarwa ba. An gane? Amma wanda ba zai yiwu ne azumin ya haɗu da ainihin ma'ana ya haɗu da matsalar ba, ba zai yiwu ya yi azumin ba ne kwata-kwata. Kuma yin haka ɗin likita ya ba da sakamako in dai ya ci gaba zai iya haifar mai da kaza. Yanzu akwai wacce na sani in ta ci tuwo ma amai take yi, kai wannan ma ya sa ta ma kusan tana nema ta zama kamar makauniya, ba ta gani sosai, kuma sanin ulsa ne. Na ga mana ulsa in ya kai wani matsayi fa mutum na iya yana zuwa tsuguno ga kawai jini ke zuba. Ulsa na sa ka ɗauka basir ne, zaka ji ba alaman basir kuma baka jin komai, amma ka kawai jini ne ke zuba guda guda ko kuma ruwan jinin za jini kawai ke zuba, kuma wallahi ulsa ce. Ban sani ba ko da ke su malam Awal su ne suka san yake da alaka da wannan abubuwan. To kaga matsala ne wanda sai wanda yake ɓangaren shi shine zai tabbatar da me abin sannan ya yi magana a kai. To amma in ba haka ba, in har ya tabbata chronic din ne wanda bai yi waya, dan chronic din ma ba ko kala kala ne. Akwai azumin, akwai ulcer da yake chronic ne, amma mutum zai iya yin azumi in zai nisanci wa'yansu abubuwa. Shawara za a bashi ya nisanci kaza da kaza da kaza da kaza wajen yin sahur ko shan ruwa, ya kula da kaza da kaza wajen yin sahur ko shan ruwa, kuma zai yi azumin, kuma chronic din ce. Amma matsalan kawai ya yi amfani da wani, ita wannan an hana ta cin tuwo, an hana ta, amma ran da ta ji kuɗin tuwon ta matsa, ba a sani ba, ta aika ta ci tuwon, sai asibiti ta ga kanta. Kaga ashe chronic din ne, amma nisantan abin da aka hana ta ya sami normal, amma da ta zo ta ci wannan abin fa ga abin da ya jawo mata. An gane ko? To da aka duk wannan matsalolin da ya shafi likita, sai likita ya gama nashi bayanin kafin fatawa kuma ya zo kai. Da haka in ya tabbata chronic din ne, to wancan din har yanzu yana kansa. Likita ne zai tabbatar shin nan da lokaci kaza in ya bi wannan dokokin zai warke? Eh, to da azumin wancan da wannan azumin na gaba duka azumin ne a kansa, ba ciyarwa ba. An gane ko? Eh, a hankali zai rama su. Idan ko likita ya tabbatar da cewa gaskiya yadda cutar ta zama masa, gaskiya maganan warkewa nan kusa babu, sai dai sauƙi, to wannan duka ce da wancan din da wannan ciyarwa zai yi. Allah samu dace, Allah taimake mu. Rabu alaikum salam. Na'am.
Afuwan malam, a ɗan dinga maimaita tambayan ai.
Na'am. Eh, na'am. Eh, to wannan gaskiya ayi haƙuri. Eh, maimaita tambayan ana yi sai an tunatar su da na riga na saba. Duk inda nake karatuttuka na aka yi tambaya kawai ansa nake badawa. Abin da yasa in kuka lura ko in dai karatu irin wannan ne, maimaita tambaya a wajen malami yana da wahala wani lokaci. An gane? Amma inda ce rubuta tambayan ake a rubuce, haka dole sai an karanta tambayan kafin ya ansa. To shine yake sa a ji tambaya kafin a ji kuma ansa. Amma idan da baki ne za a yi, kalora duk malamai inda baki ne za a yi tambaya ba za ka san tambayan ba, sai dai wajen ba da ansan kai ka fahimci to tambaya akan kaza aka yi. To amma sau da yawa wannan sai dinga tunatar da ni wajen maimaita abin da ɗin, insha Allah. Allah taimake mu. Na'am.
Tambaya shi ne, duk da ka ce hadisin da yake ne, hadisin da ka ce mutum namiji ya mai da matan shi baiwa, ya zai iya mai da matan shi baiwa idan cin ba baiwa ba ce?
Yawwa, tambayarsa shi na kan hadisi, duk da an ce hadisi ne mai rauni, ya mutum zai mai da matarsa baiwa ba baiwa ba ce? To me bauta? Shi za mu kalla, an gane ku, kalman bauta shi za mu kalla. Kaga kamar ita baiwa ai ba ta da inci, baiwa ba ta da wani inci na kanta. Ko idan Habujan nan gaba ɗaya nata ne, to na mai gidanta ne, ya zama nan uban gidanta. Kamar yadda shi ma bawa duk Abuja in duki duk dukin da bawa, kaga bawa in bawa ya auri baiwa suka haifi ɗiya ko suka haifi ɗa, to yanzu ba nasu ba ne, na uban gidan ne. Da iyayen da shi yaron duk bayi ne a wajen uban gidan, ba mai inci.
Wajen mahaifiya ko wajen uba misali, idan duka bayi ne suka haɗa, duka ba na mutum ɗaya ba ne.
Magana da muke kenan, an gane? Da haka nan mai gidan, shi mai gidansu wanda yake suke ƙarƙashinsa, To nasa ne dukansu. Da haka duk abin da bawa, shi yasa bawa ba akwai abubuwan da ba a ba saboda bai mallakan wani abu nasa. To ashe to duk wata mata wacce take ita ba baiwa ba ce, ɗiya ce, tana da ubanta, tana da uwa, wanda kuma ba ta hanyar bauta aka same ta ba. To sai ka zo ka mai da ita a gidanka, ba ta da incin kanta, sai abin da kake so za ta yi, ita ba ta da wani inci na karan kanta, ka mai da ita baiwa kenan. Shi ake magana, an gane ko? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.